Yanzu ki kasa haihuwa sai a wannan watan, watan 9?
Sannu, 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 sannu.
Kai, wallahi kin rusa mun budget. Kin rusa mun budget wallahi, Sadiya. Kin rusa budget wallahi tallahi.
Ka koma mana malam, dan Allah. Ka dami mutane da hayaniya, ka koma.
To. Ta rusa budget wallahi tallahi. Yawwa, likita. Dakata. Sunana Sallau Calculus. Na yi diploma a kan ɓangaren abin da ya shafi ƙididdiga. Sannan a ɓangaren Muhammadiyya na yi karatu daga Fatiha zuwa Izaja'a. Duk na haddace nan ba da matsala. Abincin cin gidana gwangwani ɗaya ne na shinkafa, sai Magi dunƙule ƙwaya ɗaya tak. Nakan fashe da kuka idan na ga mutum yana cin abinci har da naman kaza a kai, saboda bai san ciwon dukiya ba. Babban abin da yake ban sha'awa shine garin kwaki da siga. Idan na zo tsallaka kwalta, nakan cire takalmina in riƙe shi a hannu sai na tsallaka in mayar in saka, saboda kwalta tana cinye dunduniyar takalmi. Kayan sawa ta, kin ga irinsu nan masu kauri, yadin labule nake sakawa, saboda sai na yi shekara 10 ina dirza abina ba tare da na canja ba. Idan ina buƙatar canji, zuwa nake bakin kogi in cire in wanke kayan, sai sun bushe sai in saka sai in shigo gari.
Kai da Allah malam, nan asibiti ne fa ba gidan rediyo ba.
Sanin hakan ne yasa nake faɗa miki haka.
To a wani dalili, saboda me da ka gaya mu? Na tambaye ka?
A'a, baki tambaye ni ba. Zan gaya miki dalilin da yasa nake gaya miki. Saboda kar ki je ciki ki ɗau biro ki ta rubuta min magunguna masu tsada. Idan kika rubuta, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba zan biya ba, ke ce za ki biya.
Amma kuwa kai wannan baka da imani. Matarka tana nan akan gwiwa tsakanin kafa ɗaya na lahira kafa ɗaya na duniya, shine kake tsaya nan kake mun lissafin kuɗi? Yanzu kai damuwanka kawai a rayuwanka kuɗinka, amma kuwa baka da imani.
Gaskiyar lamari kenan. Ni kuɗi na na sani. Kin ji ko? Kuma kar ki min rashin kunya, ina gargaɗin ki. Dan da a ce an yi min aure sanda nake so, da na haifi kamar ki.
To ka maimaita rayuwanka man ya koma baya don ka samu ka haifi iri na ɗin.
Da ba na son haihuwar ne, amma yanzu fata na in samu haihuwar. Allah ya sa mace za ta haifa. In ɗau nauyinta ta yi digiri ta yi digirgir ta zama likita. Ta zo nan gurin naku. Kuna ji kuna kallo ta fi ku matsayi. Mu ga ta feleke da saka gilashi da wannan tufafin naku. Da iya yi.
Dan Allah gafara can ka bani guri.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Yawwa. Tashi. Sadiya. Yau ne cikakke mako 2 a cikin gidan nan ko?
Eh, haka ne.
Yawwa, alhamdulillah. Wato kafin na aure ki, na sha gwagwarmayar neman aure a garin nan ana hana ni. Wai sai a dinga cewa ina da baƙin hali, kuma ana cewa kakana tsohon ɓarawo ne tun da. I, yanzu abin da nake so da ke, Nan gidan da kika shigo, kin shigo gidan danja. Danjojin kuwa su ne zaman lafiya ki a gidan nan, bin sharaɗin iya dokokin da zan gaya miki a halin yanzu. Ki kiyaye su. Wato na farko dai, ni Sallau Calculus ban yadda wani ɗan uwa na wani jiki ko ɗan uwanki ya zo gidan nan ki ɗauki abinci na na gidan nan ki bashi ya ci ba. Kin ji ko? Abu na biyu, idan kina son farin ciki na in yi fara'a a gidan nan, shine ki ɗauki ruwa ki adana min shi da mutunci, kar ki ɓarnata min da shi. Zan ringa auna miki ruwan alwala, ruwan wanka, ruwan wanki da ruwan wanke-wanke. Kar ki ga laifina. Kin san shi ruwa yanzu tsada ike yi. Dan masifa wai jarka ₦10. Kin ga wannan abu ina zan iya? To ni kin ga yadda kika san kamfani haka nake, ban gaji asara ba. Kuma sabbin abu na gaba, kar a kunna ƙwan wutar lantarki da rana, kuma kar a jona min dutsen guga a jikin wutar lantarki sai da izini na. Abu na gaba da nake so in gaya miki wanda kuma shine na ƙarshe, idan kika kuskura kika ci abinci kika rage, kika kira almajiri kika bashi, ni yadda kika san kamfani haka nake, ban gaji asara ba, wallahi sai kin biya ni.
Ba da ragowar abinci ai na ga ba asara ba ne ko?
A gurin ki ba? Ni a wuri na asara ne. Yawwa, ki kiyaye sharuɗa na mu zauna da ke lafiya. In baki kiyaye sharuɗa na ba, to za mu samu matsala. Kin ji ko? Wannan su ne iyaka sharaɗan da zan gaya miki. Dan Allah, kar ki ga laifina Sadiya. Kuɗi na riga na yau mugun sabo. Wallahi, ni kaina na sha ji a jikina cewa ina da rowa. Amma yadda yake san na goyi ni haka nake wajen rowa. Amma kawai dai ba yadda zan yi ne. Ni dai na gaya miki iya abin da yake yi. Mutane da suke faɗa wannan zancen ba su san zafin nema ba. Wallahi na tsani mai son abin hannuna. Ba na ƙaunar wanda yake son abin hannuna. Haba Sadiya, haba Sadiya, yanzu a ƙasa da wata 4 har kin ɗau ciki, saboda dai tsabar sai kin saka ni na kashe kuɗi. Haba Sadiya.
Malam, na roƙe ka arziki, don Allah ka bar ni na fara zuwa awo.
Babu wani awo da zaki je, ba awon da zaki je wallahi, ba awon da zaki je. Gyatumarki sau nawa aka auna ta kafin ta haihuwarki?
Malam, ba fa na jin daɗin jikina ne sai.
To billahi lazi bari in gaya miki, idan kika ga na baki kin je asibiti, to sai na ga in kina gabar mutuwa sannan za ki je asibiti. Ba da ni ba, gada a hurumi. Sai an jawo wa mutum asara dai. Kai, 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 mata ma dai matsala ne wallahi tallahi. Kana cikin zaman nan muka yi su ballo maka wani abu kashe kuɗi. Yanzu yanzu kawai ki kama ki wani tsirayuwa. Haba. Kai. Kai, ta rusa budget. Wala ta rusa budget. Kai, kai, kai. Ina! Wallahi sai ta biya ni. In ta 40 duk sai ta biya ni. Salamu alaikum. Malam Mamuda, barka ne. Eh, ina gajiya.
Lafiya lau ba.
Madalla, lala ina zan samu amalanken shanu?
Amalanken shanu, lafiya Malam Sallau kenan aka amalanken shanu a wannan garin? Ai yanzu babu amalanke.
Babu.
Ina aka samu wani amalanke yanzu?
Wallahi mata ta ce za ta haihu, shine nake so a ɗauke ta a kai ta asibiti a kai.
A amalanken?
Eh.
Ka dawo mata mota mana, Malam Sallau.
Mota? Tab. Bari mu gani. Kai, dan ƙari, wallahi ba zai yiwu ba. Ai abin da zan kashe a amalanken shanu. Idan zan kashe ₦200 a mota, amalanken shanu bai fi in kashe ₦50 ba. Ai yaran ɗauke ta in kai ta amalanken shanu.
Banda abin ka, Malam Sallau. Lafiyar matarka ai tafi kuɗin.
Lissafin ka ne wannan. Lissafi na daban, lissafin ka daban. Kuma nawa shine daidai.
Haka ne.
Eh.
Haka ne.
In na ce ka ga Malam Audu ya gilma nan?
Ban gan shi ba, ni aiki na nake a nan.
To, ai aiki lafiya.
Eh.
Ai aiki lafiya.
Allah ya raba lafiya.
Bari in koma ta can.
Allah ya raba lafiya.
Amin.
Eh.
Sha ruwa ruwa, mata a sha ruwa ruwa. A sha sha'aninku duniya ce sama mata.
Ruma Sa'u kenan.
Mai so ya ji tambarin mata, ya zo ya ishe ni kan kujerata. Mai neman jiri ya je kwata, ni kwa ba ni zuwa bikin dawa mata.
Sadiya! Sadiya! Sadiya!
Ringa,
Malam.
Me ya ke yi bacci?
Me ya faru?
Ke, ran ko.
Malam, lafiya?
Rama Sa'u kenan. Hawan jinin gidan nan. Kafin in ce komai, ɗauko min magani na tukunna na hawan jini, alabashi na san abin da zan gaya miki. Tsuguna a nan. Ruma Sa'u kenan. Hawan jinin gidan nan. Kowanne mutum da irin jarrabar da Allah ya yi masa, ni kuma Allah ya sa ke ce jarrabi na. Na yi buri in ciyar da ke, in tufatar da ke. Maganin hawan jini na ce kanki ya buga ne?
To ai mai gida ka canja masa wuri ne, ni ban gida ni manta nake yi, ban san da ka ajiye ta ba, bari mu ga.
Na ciyar da ke, na tufatar da ke, na ɗau nauyinki don ki zama likita, amma sai an yi da gaske za ki zama kuku. In ba sa'a ba wallahi ƙwararriyar 'yar gala za ki zama. Dan ki ɗauko hanya. Yarinya a ce ƙarama kamar wannan, a ce ba irin waƙar da bata iya ba.
Ruma Sa'u kenan. Allah ya miki albarka, kin ji? Allah ya shirya miki.
Kar ki ɓata bakinki a banza. Kar ki ɓata bakinki. Wannan albarka dai Allah ya mata ita, amma magana shiriya kan a nan babu ita. Ba magana shiriya a nan. Yarinya kina ganin ta ƙyama magana idan ta ƙiyau miyau.
Malam kenan. Ai addu'a akai Allah ya shirye ta. Kowane yaro fa da irin ƙuruciyarsa.
Eh, amma na ta ya wuce misali. Habari Masa'u. Yanzu ke wuri Masa'u, wannan abincin ya isa in ci, ki ci, mahaifiyarki ta ci, maƙwata ma su ci. Yanzu ke baki da wani buri a rayuwarki sai illa ki karya min tattalin arziki? Eh, sai dai ki kasara ni. Yanzu wannan abincin da ya kambato, haba, yarinya ci sai ka ce gara. Nan gaba ina ga sai na rubuta application na kai ƙaramar hukuma. An fara bani tallafin wata-wata don in ringa ciyar da ke. Ba za ki ci ba, yan nema samammiya. Mutum ya banza, mutum ne wofi.
Baba, ka bani abinci na.
Na ci in ba haka ba, na san wajen ajiyar kuɗinka.
Eh, haka ne, ban san kuma lalata da zaki bar masa'u cinye. Haka zan haƙura. Wannan abin naki ai wannan wallahi sai an masa kuka. Wannan abin naki yana da buƙatar kuka a ba mun jaje. Ya Allah la la. Ai babu ya wallahi wannan ina jin ma musanyanta aka ma a asibiti. Wallahi. Kai, na daɗe ban ƙura daɗi irin na yau ba. Gari haɗa mai. A'a. Au. Ashe ma ke ce? To komai ya ce ke ba za ki ci wannan garin ba wallahi.
Ni dama ba ci zan ba. Ga report ɗina.
Eh?
Report ɗina.
Report.
Eh.
Sadiya! Sadiya!
Na'am malam.
Sadiya! Ɗauko min kafin in ce komai, ɗauko min ledan nan ta magani na hawan jini. Ki taho min da tabaran nan nawa, saboda wannan takardar yanzu sai ta kashe min ido. Kin san kuma ba iya sayan maganin ciwon ido zan yi ba. Dan ba zan yi asarar kuɗi na ba wallahi. Ina tabaran?
Gashi.
Yau.
Amma malam, me yasa daga Ruma Sa'u ta yi abu kake buƙatar maganin hawan jini?
Eh, saboda in yi wa zuciyata rigakafi. In ba haka ba sai ta fashe, dan na san Ruma Sa'u ba ta zo da abin arziki ba. Kamun ruwa. Kawo min ruwa. Riƙe nan. Kan wannan ba zai ɗau komai ba, dusa ce a kanta. Wallahi sai an yi da gaske za ta zama kuku. In gana. To ka tsayuwan me kuma kike yi? Wallahi ki dai da wannan garin wallahi ba mai ci.
Sallau, lafiya, me ya faru? Me ya faru?
Ban sani ba, yaƙi ake yi.
Gani na ne a matsayina na makocinka. Ka shiga cikin wani ne, ai ya kamata in san me yake faruwa ko?
Ba za ka sani ba ɗin, ba ka sani ba.
To ko mutuwa aka yi ne?
Aka ba ka san ko da baba na ya mutu ban yi irin wannan kukan ba. Ana gani ka san ya fi mutuwa.
Malam, wai me ya faru ne? Rasuwa aka yi a can ƙauyen?
Ba gane rasuwa ba, an sa an riga an rasa. Ya Allah na shiga ai ko kaga baba na na mutu kada ya rasu ban yi irin wannan kukan ba.
To me ya faru? Ai suka gaya min abin da ya faru.
Allah na, ya Allah na, ya Allah na, ya Allah na. La ilaha illallah wa la ya Allah ya Allah ya Allah. La ilaha illallah wa rasulullah. Allah ka sana shi ne ya Allah na. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya Allah, ya Allah. Ya Allah, ya ya. Ya ya.
Au. Ashe ka farfado.
Wallahi. Nan abin arziki da aka kawo kuma haka su lemu su ayaba.
Ƙwarai da gaske. Na ce ka san dalilin zuwan ka nan kuwa?
Likita kenan. Tunda ka matsa, ai sai ka faɗa.
Eh. Ai wato kana cikin koyarwa ne. Kawai sai aka ga ka yanke jiki ka faɗi.
Haka fa? Ba mamaki ai.
To sai malamai yan uwanka suka ɗauko ka suka kawo ka nan.
Allah sarki, Allah ya ba su lada.
Gaskiya ne wallahi. Eh. Ka san kuma har leda 5 ka sha ta ruwa? Saboda jikinka ba ruwa gaba ɗaya.
Ba mamaki, ba cin garin kwaki ne.
Gaskiya ne. To, shi ne aka ga cewa kamata ya yi sai aka samu kuɗi a ƙugunka, sai aka sai ma wannan abun nan.
Kuɗi?
Eh.
Haba likita. Kuɗi na baka ce?
Leda 5 ka sha fa ta ruwa.
Haba likita. Ya za a ce a ɗauki kuɗi na, ai da ya bani saboda Allah.
Ah, to ya za ka samu lafiya? Ai shi ne sai aka sai ma wannan kayan daɗin domin ka ci ka ɗan farfaɗo ka samu sauƙi.
Ai da an bani haka ma farfaɗowa zan yi. Dogon suma ne. Amma a ɗauki kuɗi na
Taimaka ma aka yi ai.
Ai wanda taimaka.
Wallahi.
Kun rusa min bajet. Kun kasara ni. Haba. Kun kasara min tattalin arziki. Yanzu na kai.
Aljihunka aka samu aka sai ma.
Wallahi kun cuce ni likita. Wallahi kun cuce ni. Kun cuce ni wallahi, da kun bani ma farfaɗowa zan yi likita. Wallahi kaga wallahi sai kun biya ni.
Kai,
Na rantsa da Allah. Wallahi sai ka biya. Idan na baka in zama noti wallahi tallahi sai kun biya ni. Wallahi sai kun biya.
Kai ba na son shige ci.
Wallahi sai kun biya ni. Ba shi kiyancin ban wallahi sai kun biya. Sai kun biya ni wallahi.
Sake ni.
Wallahi biya na za ku.
Sake na ce ma.
Wallahi in na sake ka anan kun biya ni.
Wallahi zan ma allura wallahi.
Wallahi ko takobi za ka Wallahi ko takobi za ka samu sai ka biya.
Allah zan ma allura. Shikenan.
Wallahi sai an biya ni.
Ina ga maka kai kai ma.
Ha, Kuma asara. Kuma asara.
Kai da aka taimakawa?
Ha! Ya ruwan ma Allah ya tsuwa kuma nan jan sha na rijiya man. Haka kuma asara ko dura min ruwa. Ce maka ne ina buƙatar ruwa.
Ina ji, ina ji.
Sai ku bani da suma na. Ai dogon suma ne. Farfaɗowa zan yi.
Kai ina gaya ma minti 1 ka sake ni wallahi zan ma allura.
Billahi lazi ba zan sake ka ba. Ko takobi za ka soka min. Wallahi ne ka soka min.
To shikenan.
Ha, kawai.
Sake ni.
Wallahi. Sai da jami'an tsaro suka shiga tsakanin da likitan. Sadiya, ki ɗauki naman nan. Kin ji ko? Ki shanya shi. Idan kika shanya shi, in ya bushe, raɗa yau, sai kullum in an kwana biyu a ringa ɗaukar ƙwaya ɗaya ana jefa a miya. Idan miya ta yi zaƙi sai a tsame shi a mai da shi rana a shanya shi. Alabishi a haka a haka za a ringa amfani da shi daga nan muga zuwa shekara 2 mu gani yaya. In ya riga ya salance to sai mu fara kuma tunanin yadda za a ƙara masa magi sai a saka masa dambun nama. Kin ji ko? Ɗauki maza maza ki je. Ɗauki ki shanya. Ki ɗauka Sadiya ki je ki shanya ki. La! Ɗauko min leda maganin hawan jini, ɗauko min leda nan ta maganin hawan jini, ɗauko min leda hawan jini. Dariya kika sana ni. Ruba! Ruba sahu! Ruba! Ruba sahu! Kai! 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 Yanzu kai Allah ya halicce ki ne kawai don ki rusa min tattalin arziki na kenan ko? Wato leda da aka kawo din shine kika suro kika yi nan ko? Ya sai ka ce yar Allah ba ni? To yau zan kurmushe iya shegin ki na jana'izarsa na binne kowa ya huta a garin nan. Ni har a ga min wani abu da hannu? Na fa idan ba da kafin in komo sallau calculus da a filin damba bono ake ce min saboda tsabar ƙwarewa, saboda kowa na daga an gaya miki ya na yi mai kamar ganin bono ya in sake shi.
Bono ake ce da ni. Ya ce ga bono, ga bono, ga bono daga ba.
Da mutanen gidan kin ji Ruma Sa'u, ki gaida su inna su goggo. Allah ya miki albarka. Allah ya shirya mana ki Ruma Sa'u.
Sadiya kenan, kina bata bakin ki a banza a wofi. Wannan wace shirya? Ruma Sa'u, mu je kin ji? Mu ce. Oya. Kin san dai komai a lissafe yake. Shinkafa, kayan miya, ruwan sha, kuma wallahi ban yadda a kunna wutar lantarki da rana ba. Saboda za su ja min asara, kuma kin san ni ban gaji asara ba. Idan aka kunna na zo na tar da sabanin haka, wallahi sai kin biya ni. Ina gaya miki.
Insha Allah ma malam babu abin da zai faru ba za ka zo ka
A tura kin samu akan.
Allah wanda ya ba mu kalilan, Allah zai ba shi kasira. Ai baka yawa.
Ban je ba. Ban je ba sai ƙwaƙwaran niyya.
Ka ba da kalilan, Ubangiji ya baka kasiran. Sadaka saboda ma'aiki.
A'a, dattijo ai daga gani na ka san ban yi kalar ba da sadaka ba ko?
Allah ya ba mu samu.
Yawwa, tana Dattijo.
Na'am.
Wai sana'an nan taku ta bara akwai riba kuwa?
Kai kai kai. Bara dai bara ta yi goshi.
To.
Don na sai mashin guda uku da bas kiya-kiya guda ɗaya.
Iye?
Wallahi, ai bana bara ta yi goshi. Eh.
Amma na zauna ina ta lissafe-lissafe duk ga sana'a ma ina wahalar da kaina a banza. Ai ku da zan samu in je mota in saka kafata ta take ƙaurina in tashi in koma can sha tale-tale in zauna in ringa bara, ai da abin yayi min kyau.
Ai, ya Alhaji, ni wa kaga ko da Allah zai sa in samu hannuna ya miƙe, bakin nan na da ya sha giɗe ya koma daidai. Wallahi tallahi kwanda duk abin da na mallaka in ba da shi. A lafiya ta fi komai, da lafiya ai ka samu.
Dattijo kenan, lissafinka daban, lissafina daban, kuma lissafina shine daidai. Ni dukiyar in na tara ta fi lafiya.
To, ga mu ga Allah.
Eh.
Asadul hadal bu'udi yoke bani wasala. Asa wadani ya danubi wala azama.
Yau ne zan rabu da alaƙaƙai, wallahi. Yau zan rabu da alaƙaƙai. Yar banza, he ki gyara zaman ki. Ko ki magana, ko kake magana, oho. Ni dai alhamdulillah yau zan rabu da alaƙaƙai.
Ruma Sa'u, da alama dai baban naki bai san kin sako daga kan mashin ɗin kin dawo gida ba ko? Kin san yanzu yana dawowa cewa zai yi da haɗin bakina da goyon bayana hakan ta faru. Abin da za a yi yanzu, ki ɗauki jakarki kawai, ki tafi can gidan kawunki na bayan layi. In ya so in ya dawo ya huce sai ki dawo gida.
Mama, ai ni ma na fi son zamanta.
To ai shikenan, sai ki ɗauki jakar ki tafi can ɗin. In ya dawo ni na ji da shi.
Salamu alaikum. Kaka, barka da aiki.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sallau?
A'a. Ruma Sa'u kenan, sarkin zumuɗi, ashe har ta faɗa gida.
Ta faɗa ina?
Ai daga zuwan mu nan har ta sauka ta shiga cikin gida.
Sallau?
Na?
Lafiya ko kake?
A lafiya lau, kaka.
A'a. Duba dai kwakwalwar nan ta ko dai tarin dusa ce a kai.
Ya ba wata dusa, kaka. Wallahi Ruma Sa'u ce dama. Ya kajinka, ya zabinka, ya tattabaru, komai lafiya, kaka?
Kalau suke.
Dama Ruma Sa'u ce na ɗauko ta na kawo maka ita kyauta. Halak malak. Ga ta nan ta shiga cikin gida.
Wa?
Ruma Sa'u.
In ji wa ya gaya ma? Kai kaɗai ka zo gurin nan.
Kaka? Kana nufin ni kaɗai na zo gurin nan? Da mashin ɗin nan?
Ai amsa kenan. Sallau, lafiya ka kuwa?
A'a. Yo kaka, yanzu kenan na ƙona fetur a banza. Duk wani uban tafiya da na yi na taho nan.
Ya za ka ce ka ƙona a banza? Yaushe rabanka da zuwa garin nan mai zumunci? Ai yanzu ka yi zumunci. Allah ya biya ka, Allah ya saka da alheri.
Kaka, ba zumunci ne muhimmin ba. Muhimmi kyautar da na maka ta Ruma Sa'u, wallahi kuwa.
Kai me yasa ba za ka riƙe Ruma Sa'un ba?
Kai.
Me?
Sadiya! Sadiya! Ina wannan ja'irar take? Ina wannan ja'irar yarinyar take? Sadiya, ba mutum kika haifa ba, aljana kika haifa. Aljana kika haifa. Na ringa maka gudu, na ringa maka gudu, sai da na je bakin gurin nan na tsaya, gani ga Malam Sidi, yarinyar nan na duba sama ta yi ƙasa ta yi, ba ta nan.
Na ga tare kuka tafi, kuma ai bata dawo ba.
Bata dawo ba? Me kike nufi da bata dawo ba? To ina jin laye zana ta ta bata. Ta bata kenan.
Ruma Sa'u ta bata? Inna lillahi wa inna ilaihi
Ina ma haka ne. Allah ya biya bakin ki. Allah ya sa ta bata. Da ta bata ai da na ji daɗi. Da alhamdulillah Allah ya taimake ni.
Malam, Ruma Sa'un ta bata?
Tana gaba da can. Aikin banza, aikin wofi.
Inna lillahi, mai gida. Malam, Ruma Sa'u. Malam.
Kina wannan shekarar ni zai bawa. To sai na ji kuma ham ɗinka.
Gaskiya ne. Wannan ham ɗin to ba na kuɗin Alhaji Sammanin Fatihun ba ne.
To.
Eh, amma dai kuma shi ma ɗin dai kusan kamancin hakan ne. Saboda kamfani ne mai taimakawa marasa ƙarfi.
Haka.
Kwanaki na zo na tura gida baka nan.
Ba shakka.
Yauwa, shi ne ce bari na zagayo yanzu na gani ko zan same ka saboda in tallata maka. Kana ji? Abin da yake faruwa, kamfani ne muka kawo muku. Kamfanin nan shi kawai abin da za ka yi idan ka ba da naira 10, idan ta kwana 30, to kuɗin ka zai koma 20. Ka ruɓanya kenan har kusan ninki kenan.
Ye?
Eh, ka ruɓanya kusan ninki kenan. To shine na ce bari in zo in same ka, na zo wancan kwaran ban same ka ba, na ce to bari in zo in sanar da kai ko?
Haka ne.
Yauwa.
To mutum idan ya kwaso kuɗin sa rankatakaf kamar miliyan 1, nawa za a bashi?
Miliyan 1 kace ko?
Eh.
Miliyan 1.
Eh.
To ai idan kana da miliyan 1 yanzu ka zuba.
Eh.
Yau ga wannan watan nawa muke ne? Ba watan 8 ba?
Watan 8 ne.
To ai watan 9 in Allah ya kai mu watan 9.
Eh.
Idan ka zo za ka kwashi miliyan 2.
Ye?
Kwarai ma kuwa.
Gaggauta bani adireshin ka. Goben Allah da za ka gani.
To shikenan. Ai ina ji ofishin namu ba shi da wahala, za ka gane. Kaga? Idan ka je kana zuwa bakin titi nan gashi lamba ofishin mu ne.
Magana ta ƙare.
Lamba ofishin nan kuma lambar waya ce.
An gama.
Ka gane? Da ka je.
Yanzu malam baka yarda da shawarar da na baka ba?
A? Ai ni a harka ta kuɗi, shawarar da zuciyata ta bani ita nake yadda. Baki ji an ce dukiya ta fi jin shawarar mai ita bane? Ai a harka ta kuɗi, shawarar da zuciyata ta bani da ita nake ɗauka kurin.
To ai shikenan, ai dai.
Dan ni shawarar da nake yi ma ina tunanin zan sai da gidan nan gaba ɗaya ma in kai kuɗin. To amma zuciya ban gama yanke hukunci ba tukunna.
To.
Eh.
Allah ya kyauta.
Amin. Eh, baƙin ciki. Yaranki. Kina baƙin ciki da abin da za a ƙaru da shi. Kai.
Amma Malam, ka bani mamaki. Yaya kai da muke da kai akan gobe za ka zo, ya kuma ganka yanzu da yamma haka, saura kaɗan tashi ma kenan zan yi.
Ai ka san haƙuri ne. Ka san harkar kuɗi da gaggawa ake yin ta.
Gaskiya. To wai nan ka zo da naira miliyan 1 kenan?
In za ka ƙirga kuma to dan a ƙirge suke tam a to.
Wannan ai ba sai an ƙirga ba. Ba sai an ƙirga wannan ba. To, ikon Allah. Kai, amma fa abin nan da akwai abun mamaki. Ka san gaba ɗaya baka yi kama da mutumin da idan aka nemi naira 10 abun za a samu ba. Abun mamaki, kai kake kawo miliyan 1.
Abin kam ya kai abin mamaki. Watan 9 kace ko?
Eh, watan 9.
Amma fa ina tsoron watan 9 nan.
Me yasa?
Saboda a watan ne aka haifa min 'yata Ruma Sau. Mutum a zahiri, aljana a ɓoye.
To banda abinka abu mai gida, ai wannan ba shi yake nufin cewa kuma mutum ya dawo mu kullum a cikin rashin sa'a ba. In Allah ya da wannan karin watan 9 na cika, za ka zo za ka ɗibi kuɗinka naira miliyan 2, miliyan 1 uwar kuɗi, miliyan 1 riba. Da ka yi kwana 29 nan gaba, kawai ka ɗauko mazubin ka to.
Allah ya sa. To na gode.
Shi kenan. Yawa, a gida gida.
Masha Allah.
Yawa, Allah ya kiyaye. Yawa.
Yau malam. Ah, Mamuda.
Hello, kai a nan?
Eh, ni ne.
Na gajiya.
Lafiya lau.
Madalla.
Da Allah, nan ba ofishin kamfanin nan ba ne na ka ba da 10 ka karɓa 20?
Eh, ƙwarai ku, nan ne ofis ɗinsu, amma na sati ɗaya.
Ban gane ba.
Baka gane ba? To za ka gane idan na maka bayani. Ai dama ba mutanen arziki ba ne. Sun kama wajen ne temporary. 'Yan 419 ne.
419?
'Yan damfara ne. Wallahi 'yan damfara ne. Wallahi. Kai baka san haka ba ko?
Wallahi.
To ka ji bayani.
Ɗan damfara.
Allah dai ya kiyaye. Wani abu ya faru ne?
Wayo! Wayo! Wayo lala, kuɗi na, kuɗi na, kuɗi na, kuɗi na. Wayo kuɗi na! Kuɗi na, Zariya, kuɗi na, kuɗi na, kuɗi na, wayo Allah na, kuɗi na.
Ai ga irin ta nan. Ka zo ka tara kuɗin, kai baka ci ba, baka sauke haƙƙin iyali ba, baka ba wa maƙota, baka kyautata wa ƴan uwa ba. Kai ba zakka ba sadaka, an zo an yashe ka.
Wayo kuɗi na, kuɗi na, kuɗi na, Sadiya, kuɗi na, kuɗi na. Na shiga uku. Wallahi ni da ƙara shiga inuwa ko in ji daɗi har abada.
Baba, na ga kuɗinka a kan bola.
Eh? Kuɗi na? A kan bola? Bola? Wayo kuɗi na, Sadiya, kuɗi na kan bola. Wayo kuɗi na, kuɗi na, kuɗi na, kuɗi na kan bola. Kuɗi na bola. Wayo